Jigo wa'anda suka jawo hankali na sosai, ɗaya daga cikin malaminmu Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya masa rahama, lalle yana daga cikin wanda ya bada gudumawa mai tsoka wajen bani sha'awan zuwa nan in yi karatu.
Ka san shi ne dama kai da shi koko a cikin karatuttukan shi ne ya ja hankalinka?
Mafi yawa cikin karatuttuka ne gaskiya, sai kuma ɗan ziyara da yake kawowa nan makarantarmu, a nan na daɗa jin hamasa na sha'awar zuwa nan garin in zo in yi karatu.
To ya za ka bambanta rayuwar Saudiya da rayuwar Najeriya?
Ka ga rayuwa a Madina wuri ne wanda kake tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, gari ne wanda sahabbai suka rayu a cikinsa. Kaga wannan fifikon ba za ka iya haɗa shi da ƙasa Najeriya ba. Duk da ƙasa Najeriya gida ne, to amma mu muna duba falala na wannan ƙasar. In dai aka ce sauƙin rayuwa, sai mu ce to Najeriya ta fi sauƙin rayuwa, saboda nan akwai tsadar rayuwa.
Gwamnati ce ta ɗauki nauyin karatunka ko kai ne kake ɗaukan?
A komai da komai da kake yi a nan ƙasar na fannin karatu, gwamnati ce ta ɗauki nauyinsa. Kama daga abin da ya shafi jirgi da za ka hau, wurin zamanka da wuta da komai da kake karatun da kai kake biya.
Ka samu na tallafi kenan, abin da akan ce scholarship.
Scholarship. Duk wani ɗalibi da gani yake karatu a nan ƙasar, mafi yawa scholarship ne.
Ga mu a masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ke Madina.
Da farko dai sunana Abubakar Lahiru Dikko, ni ɗalibi ne a nan jami'ar Musulunci wanda yake nan Madina. Ina karatu a ciki ɓangaren abin da ya shafi kulliyatu shari'a.
To ya za ka bayyana rayuwa na Najeriya da na Saudiya?
To gaskiya akwai bambanci ta fuskoki daban-daban, sabida yanayin rayuwa a nan da kuma yanayin tsadar rayuwa kan abubuwa da dama daban yake da ta Najeriya gaskiya. Najeriya za ka samu abubuwa da ɗan sauƙi-sauƙi haka da wasu abubuwa dai da dama haka da sauƙi, ba kamar nan ba gaskiya.
A zuwa na wannan aikin ibada da na yi, na lura kamar nan ana zama ne na 'yan marina, wato kowa da inda ya sa gaba. Alal misali, hatta a masallaci mu mun saba can zaka ga ana haɗa ƙafa, amma nan in ka sa ƙafa sai a janye ƙafa, kuma ba kasafai zaka zauna ka ga mutum mai jan kunni ko kuma jar fata ya zo ya maka sallama ba kamar yadda muka saba, kuma nan ne cibiya na ƙasa ne na musulmai. Ku ba kwa fuskantar tsangwama?
To gaskiya ba ma fuskantar tsangwama ta fuskan waɗanda gaskiya suka san muhimmanci da kuma mutuncin mutane, kamar waɗanda suke da ɗan sani a addini kenan. Saboda nan matattara ce, akwai kowa ya shigo da manufarsa, shine menene ibada. To mutane ne kala-kala, sannan kuma ka san rayuwar yau da muke ciki ta addinin Musulunci akwai abin da ake cewa kamar aƙidu haka kala daban-daban. To kowa da kowa dai ya shigo nan ƙarƙashin lema ta addinin Musulunci. To wannan tana iya samo silsila daga nan. Wani yana da ilimin addinin, wannan shi zai sa ka ga yana daraja kowa, yana ganin kowa da mutunci, ba zai yarda ya yi maka abin da zai cutar da kai ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Usman Musa Garba.
To daga ina ka fito? Ga mu yanzu muna Saudiya, muna masallacin Manzon Allah.
Eh, to na fito daga jihar Bauchi, ƙaramin hukumar Toro, sannan kuma na zo wannan gari na Madina a shekara ta 2023. Na kuma fara karatuna a cikin kulliyan hadisi, wannan nake digiri ɗina na farko kenan a nan kulliyan hadisi. Yanzu haka ina level 6, ma'ana mustawa ta shida kenan yanzu haka.
Mataki na shida?
Eh, mataki na shida.
Eh, to menene ya ja hankalinka ka yanke shawarar zuwa Saudiya yin karatu?
To alhamdulillah, ka san kamar yadda ɗalibai suke koda yaushe sukan bibiyi wuraren zaman malamai, ana karatu, ana jin tarihin malamai da sauransu. To gani yadda malumanmu da dama waɗanda suka karantar da mu a yayin da muke secondary school, gabaki ɗayansu za a gani wani an ce ya zo Madina ya yi karatu, wani ya zo Madina ya yi karatu, wani ya zo Madina ya yi karatu. Sannan kuma daga cikin jigo waɗanda suka jawo hankali na sosai, alhamdulillah, akwai ɗaya daga cikin malaminmu, Allah ya masa rahama, Sheikh Jafar Mahmud Adam. Lalle yana daga cikin wanda ya bada gudumawa mai tsoka wajen bani sha'awan zuwa nan in yi karatu. Da haka ni ma kuma na sa a raina akan cewa in Allah ya yarda, idan har Allah ya sa muka gama karatunmu na sakandare, za mu nemi wannan makaranta na nan Madina mu zo, kuma Allah sai ya ba mu wannan dacewa.
Ka san shi ne dama kai da shi koko a cikin karatuttukan shi ne ya ja hankalinka?
Mafi yawa cikin karatuttuka ne gaskiya. Karatuttukansa da nake saurara, sai kuma ɗan ziyara da yake kawowa nan makarantarmu.
A nan na daɗa jin hamasa na sha'awar zuwa nan garin in zo in yi karatu.
To ya za ka bambanta rayuwar Saudiyya da rayuwar Najeriya?
Ka ga rayuwa a Madina wuri ne wanda kake tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Gari ne wanda sahabbai suka rayu a cikinsa. Ko wannan kaɗai ka ga wannan fifikon ba za ka iya haɗa shi da ƙasa Najeriya ba. Duk da ƙasa Najeriya gida ne, to amma mu muna duba falala na wannan ƙasar. Irin albarkatu da ɗaukaka da Allah ya sa kuma ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan guri. Da haka wannan gaskiya muna ganin rayuwa a nan. In dai aka ce misali wajen jin daɗin rayuwa ko sauƙin rayuwa, sai mu ce to Najeriya ta fi sauƙin rayuwa saboda nan akwai tsadar rayuwa. Sai dai kawai dai mutum dai in Allah ya hore masa yana ɗan samun wani abubuwa to zai iya rufa kansa asiri. Amma sauƙin rayuwa na a babin mataki na talaka gaskiya Najeriya ya ɗan fi daɗin sauƙin rayuwa.
Ya batun cimaka abinci, akan ce abincin Saudiyya ba gishiri ko ba magi makamancin irin wannan dai kai ka fito daga Bauchi ka saba da ka ji zaƙwai ko ka ji cakwai.
Wannan gaskiya, gaskiya yawanci haka dai mutane ke faɗi cewa abincin Saudiyya babu daɗi ko babu magi ko babu kaza. To wannan ya danganci irin abincin da mutum ya ci ne. Akwai wuraren da idan ka je ka ci abinci, ina jin sai ka manta da abincinka na gida ma wataƙila.
Ka ce rayuwa a nan ƙasa mai tsarki ya fi na Najeriya tsada.
Mm, mm, mm.
Kai ɗalibi ne, ya kake ƙarewa to wajen tafiyar da rayuwanka?
Haka muke gudanar da ita cikin rufin asirin Ubangiji. Alhamdulillah.
Gwamnati ce ta ɗauki nauyin karatunka ko kai ne kake ɗaukan?
A komai da komai da kake yi a nan ƙasar na fannin karatu gwamnati ce ta ɗauki nauyinsa. Kama daga abin da ya shafi jirgi da za ka hau, tahowarka da komawarka kowane shekara, gwamnatin ƙasar Saudiyya ita ce za ta biya maka.
Gwamnatin ƙasar Saudiyya ko na Najeriya?
Haka kuma wurin zamanka da wuta da komai da kake karatun gabaki ɗaya babu wani abun da kai kake biya.
Wato ka samu na tallafi kenan abin da akan ce scholarship.
Scholarship ƙwarai da gaske wannan shine abin da aka samu scholarship. Duk wani ɗalibi da ya gani yake karatu a nan ƙasar mafi yawa scholarship ne, scholarship ne.
To misali, kamar nan da shekara nawa kake tunanin zaka kammala tunda yanzu kana cikin na biyu ne da fara karatun?
Mm. In sha Allahu dai muna sa ran nan da shekara 2 za mu gama tun da shekara 4 ne daman ake gama. In Allah ya sa ka samu masters kuma sai ka ci gaba da shi, in ba ka samu ba kuma sai ka koma gida Najeriya.
Ya batun iyali?
Alhamdulillah akwai iyali. Ina da iyali a suna, suna can Najeriya.
Suna nan ko suna can Najeriya? Ɗaya ne ko huɗu ne har yanzu akwai ƙofa?
Ya, akwai mata ɗaya da yara huɗu in sha Allah.
To ni na zo aikin ibada ne wannan ƙasa, amma ni kaina ne kaman a ce in koma da ƙarin baki. Ga mata zuƙa-zuƙa kuma kai kana jin harshen Larabci tunda abin ma da kake nazari kenan.
Masha Allah.
Baka burin komawa gida da amarya ko irin wannan tunanin bai zo maka ba?
Alhamdulillah gaskiya babu wannan babu wannan saboda yanayin aure a nan akwai tsada sosai, akwai tsada sosai.
To ya kake kasancewa da rayuwa ba tare da iyali ba wanda da can kai magidanci ne yanzu kuma ka dawo. Bahaushe ya ce rashin sanin daɗi shi ma daɗi ne, to kai ka yi aure kuma ka zo yanzu ba iyali.
Gaskiya haƙuri kawai ake yi, tsakani da Allah haƙuri ake. Muna ta yunƙurin dai mu ga mun kawo iyalan namu su ma su zo nan ɗin mu kasance muna rayuwa tare. Amma gaskiya rayuwa babu iyali a nan akwai rashin daɗi gaskiya.
Menene babban burinka to na rayuwa nan gaba in ka gama karatun? Kana da burin ka koma gida Najeriya ne ka ba da gudunmawa ko za ka ci gaba da zama a nan?
A tabbas, tabbas, tabbas muna so muka gama karatu a nan mu koma kuma gida mu je mu ci gaba da karantarwa in Allah ya yadda.
Wasu ɗalibai idan sun je karatu ƙasashe sukan yi ƙoƙari su samu wasu hanyoyi da za su riƙa samun kuɗin shiga.
Mm.
Ko da yake a wani ƙaunin kuma Hausawa kan ce maso biyu ɗaya ne nashi. Ya kai za ka bayyana yanayin zamanka a nan?
To gaskiya kowa da yadda yake gudanar da rayuwarsa. Wani in ya zo kawai za ka gani zai taƙaita ne ga abin da ya kawo shi. Kawai karatun kawai zai tsaya yayi. Wani kuma yana ɗan ƙara buɗe ƙafa shine sai ya dinga haɗa da wasu abubuwa kuma wanda zai daɗa tallafawa rayuwarsa. To amma gaskiya kamar yadda Bahaushe yake cewa ne ba a haɗa gudu da tusa ta baya ko yauwa. To in dai mutum yana son ya yi karatu ɗin dole ya ware lokacinsa ya yi wa karatu hidima to sai ya koma gida kuma ya zamanto abin nunawa. Amma in ka ce za ka haɗa ta da wani abu na gefe ya gani kuma karatun bai zo ya samu ba.
Ga abokanin tafiya na da yake manema labaran ba ni ɗaya ba ne, na ga bakin su na motsi. Bari in fara da Abdulkarim Rabi'u.
Bayan kammala karatun nan, shin ita wannan gwamnatin takan ba ku aikin yi ne ko ku kun fi so ku zaɓa ku koma gida ku yi wa ƙasar ku hidima ne?
Eh gaskiya ƙa'ida dai a nan in ka zo karatu, karatu za ka yi. Kana gama karatu kuma In ba dai ci gaba da karatun kai ba to komawa ne. Gwamnatin ƙasar nan ba ta riƙe wani ta ce ya tsaya ya mata aiki. Ita dama abin da ta kawo ka yi shine ka yi karatu. So in ka gama karatu so take ka je ka yaɗa wannan ilimin da ka samu a nan, ka je kuma kai ma ka yaɗa shi a can ƙasar ka. Wannan shine.
To akan ba ku dama na neman aikin? Saboda nakan ga wasu 'yan Najeriya a nan ƙasar Saudiyya suna aiki waɗanda yawanci musamman ma likitoci, za ka ga ƙwararrun likitoci mafi yawancinsu daga Najeriya suke zuwa su yi aiki a nan gurin. Shin idan kai alal misali abin da ka karanta idan ka kammala ka nemi aikin za a baka wannan damar ka yi?
Eh, ina ga in dai fannin abin da ya shafi likitanci ne da sauransu, idan mutum ya gama ya nema ana iya a bashi wannan aikin. Amma mafi yawa in dai harkan abin da ya shafi da'awa ne, idan mutum ya gama gaskiya mafi yawa gida yake komawa sai ya je ya yi da'awarsa. Wannan shine gaskiya.